Son matata kuma ina son farin cikinta, kuma bana tunanin akwai wanda zan yarda ya taɓa martaban matata, domin matata farin ciki na ce, cewar mawaƙi Lilin Baba. Mawaƙi Lilin Baban ya bayyana hakan ne shafinsa na sada zumunta, inda ya bayyana cewa yana matuƙar farin ciki da matar tasa, domin kuwa yana ganin cewa duk duniya ba wanda ya kai shi sa'ar mace, don haka a shirye yake a kowane lokaci domin kare martabarta. Mijin Ummi Rahab ɗin ya bayyana haka ne yayin da ya yi wata magana a baya-baya akan jarumi Adam A. Zango, inda mutane suka yi mai ca suka ce wannan magana lallai da jarumi Adam A. Zango yake, inda shi mawaƙi Lilin Baban ya fito ya bayyana cewa lallai fa waccan magana ba da jarumi Adam A. Zango yake ba, ya yi ta ne domin kare martabar matarsa da kuma farin ciki da godiya ga Allah bisa wani tarko da matar tasa ta tsallake, wato na 'yan Yahoo. Jarumi Lilin Baban yana ci gaba da karɓar suka daga masoya Adam A. Zango, inda suke ganin cewa bai yi wa Adam A. Zango rana ba kamar yadda Adam A. Zangon ya yi masa rana. Sai dai a wasu ɓangarori mutane suna ganin cewa ɗaukaka da rashin ta duka a wajen Allah ake, a wajen Allah take, ba a wajen jarumi Adam A. Zango ba. Wannan kenan. Jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana irin mijin aura a matsayin mijin aure. Hakan ya biyo bayan ca da masoya suka yi mata akan cewa lokaci yayi da ya kamata a ce ita ma ta zama uwa, ta zama matar wani mai biyayya a ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta domin ta samu aljanna madawwamiya. Sai dai jarumar ta bayyana irin mijin da take son ta aura. Jarumar ta bayyana cewa tana son kamilin namiji natsatstse wanda ya san me yake yi, mai ilimin addini da kuma na zamani. Bayyana cewa da son samu ne ma a ce jarumi Ali Nuhu shine zai kasance a matsayin mijinta, domin kuwa ta kasance tana mai matuƙar sha'awar auren jarumi Ali Nuhun, inda jarumar ta bayyana hakan a shafinta na sada zumunta a baya-baya. Don haka mutane suke ganin cewa idan har hakan zai faru, jarumi Ali Nuhu ya kasance a matsayin mijin aurenta, to ai kuwa sun dace, bai kamata a ce ta tsaya tana bilayi ba a matsayinta na wanda kullum shekaru da kwanaki ƙare mata suke yi. Domin haka ta yi amfani da damarta domin ta kasance ita ma uwa kamar yacce kowace mace take buri. Sai dai a ɓangaren masoya jarumi Ali Nuhun suna ganin cewa a dattaku da sanin ya kamata irin na jarumin nasu ba fa zai iya auren 'yar fim ba, tunda jarumin nasu ya bayyana haka tun a shekarun baya cewa shi ba zai aure daga cikin abokan sana'arsa ba, domin abokan sana'arsa kawai abokan sana'arsa ne, matar aurensa kuwa zai samo ta ne daga wajen masana'antar, domin kuwa yana ganin hakan shine maslaharsa da zaman lafiyarsa a cikin gidansa. Sai dai ana ta cece-kuce a kan lamarin, inda ana tsaka da haka aka jiyo cewa ita jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana hakan a shafinta na sada zumunta. Mu dai namu addu'a Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo miji na gari, ya kawo zuri'a ɗayyiba. Shi ma Sarki Ali Nuhu Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai lafiya, ya ƙara nisanta shi daga sharrin maƙiya. Ana tsaka da waccan dambarwa ta jaruma Nafisa Abdullahi da Sarki Ali Nuhu na Kannywood, sai dai kuma a nan ɓangaren an gano jaruma Hadiza Gabon tana ɗarkawa shi jarumi Umar M. Sharif kuma mawaƙi tambaya akan wacce yake so, inda jarumi Umar M. Sharif ɗin ya ce ita yake so. A fahimce dai mutane sun fahimci cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin jarumi Umar M. Sharif ɗin da jaruma Hadiza Gabon ɗin. Hadiza Gabon ɗin inda ta bayyana cewa a'a, wata dai ba shi ba. Cikin barkwanci dai suka dinga gudanar da soyayyarsu a shirin da ita jaruma Hadiza Gabon ɗin take gudanarwa a Hadiza Gabon Showroom, inda hakan ya ɗauki hankalin mutane, wasu ma suke ganin dacewar auren jaruma Hadiza Gabon ɗin da shi mawaƙi Umar M. Sharif. Sai dai mawaƙi Umar M. Sharif ɗin ya bayyana irin ƙalubalen da yake samu daga masoya, inda ya ce idan da a ce kullum aure ake ana rabuwa da mata, da kullum shi bai san adadin Matan da zai aura ba, domin ya kasance mutum ne shi mai harshe kuma mai yin waƙa wacce take ɗaukar hankalin masoya. Daga cikin wanda hankalin wanda waƙar ta ɗauki hankali akwai ita jaruma Hadiza Gabon ɗin. Mutane suke ganin cewa lallai fa wannan soyayya ta Hadiza Gabon da mawaƙi Umar M Sharif za ta yi matuƙar dacewa. Har yanzu dai muna cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, inda a kwana biyun da suka gabata ne kuka ga ana ta wallafa hotunan jaruma Zara Diamond akan cewa ta mutu a shafin, musamman ma a shafin Minal Ahmad, inda aka bayyana cewa lallai ita jaruma Zara Diamond ɗin Allah ya karɓi ranta. Sai dai daga bisani mun jin ta bakin ita jaruma Zara Diamond ɗin, inda muka tabbatar da cewa lallai jaruma Zara Diamond ɗin tana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma tana nan tana gudanar da sana'ar ta shirya fina-finai cikin kwanciyar hankali, inda ta bayyana cewa waccan magana ta mutuwarta babu ita babu sanadinta. Sannan mutuwa ita ai ba abar gudu ba ce, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, dole zaka mutu, tunda Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya wallafa ya wanzar ma da ruhi kana motsi a jikinka. Jarumar ta bayyana haka ne a yayin da manema labarai suke tuntuɓar ta akan lamarin mutuwar tata, inda kuma daga bisani a nan dai shafin na Minal Ahmad ɗin aka bayyana cewa lallai jaruma Zara Diamond tana nan da ranta kuma tana nan cikin ƙoshin lafiya, inda aka nemi afuwar mutane, inda a nan ne dai mutane suka dinga cewa ya kamata a dinga tabbatar da sahihin labari kafin a wallafa shi. Har yanzu fa baka kawo mana matarka mun ji ta bakinta ba, saboda haka Adam A. Zango ba za mu lamunci abin da ka zo ka faɗa ba, cewar jaruman TikTok, inda dama a baya-bayan ne satin da ya gabata inda jaruman TikTok ɗin suka bayyana cewa lallai suna buƙatar su ji ta bakin Adam A. Zango kafin su yanke hukunci akan abin da Adam ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da ke TikTok. Sai dai a nashi ɓangaren Adam A. Zango har yanzu an kasa jin ya ce komai, inda a can ɓangaren matar tasa ma Safiya Chalawa shiru kake ji, ko dai an samu daidaito ne, inda wasu suke bayyana hakan cewa idan har an samu daidaito tsakanin Adam A. Zango da matar tasa to fa lillahi hamdi haka ake so, amma matuƙar ba a samu daidaito ba suna buƙatar su ji ta bakin matar tasa, domin fa ba fa za su yanke mai hukunci da abin da ya faɗa ba, lallai sai sun ji ta bakin matar tasa sannan su auna maganganun a sikeli, inda nan take su yanke hukunci, kamar yadda dai kotun ita wannan kotu ta TikTok, inda kowa ya sani cewa a wannan shafin na sada zumunta na TikTok kowa alƙali ne kuma kowa lauya ne, don haka suka buƙaci lallai fa jarumi Adam A. Zangon ya kawo matarsa a ji ta bakinta kafin a yanke hukunci. A baya-baya ne dai Adam A. Zango ya bayyana dalilin rabuwa da matar tasa, inda a halin yanzu ana gaba ya ce daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya jin labarin rabuwa da matar tasa.